Dai ba za a gane effect din ba sai gaba. To malam, kayi makaranta kyauta, ni ma ba sai in ɗebo 'ya'ya nan zuba ba. Shi kuna ganewa? Cutan mutane ne, magana ce guda ɗaya ba ta buƙatar ta biyu. Allah ya gama ta cikin Ƙur'ani, ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kafin ka yi aure Allah ya ce maka uba da aka yi wa haihuwa shi zai ɗauki nauyin uwar, ya ba ta ciyarwa mai kyau, shayarwa mai kyau, kula mai kyau, shi zai ɗauki nauyin ɗan da aka haifa. Ashe in ba zan ɗauki nauyin ɗa ba, kada in haife shi. Shi kuna fahimta? Tunda Allah ya gaya mun, sai ka ce a zo a gina mana almajiri school, duk wanda ya haifi 'ya'ya ya zo zuba su a gurin. E, ko ba shi da kake so ka ce a yi ba? Gwamnati ta ɗauki nauyi, duk abin da za a fara shi ba zai ɗore ba, kar a fara, a koma kan tsarin Ubangiji. Kowa ya ɗau nauyin ɗansa. Duk wanda ya kawo ɗansa almajiri, ya kawo shi bara, ya aje buhun shinkafa, buhun gero, da kuɗin da za a kai ɗansa asibiti, da kuɗin sabulu, da kuɗin wanki. Idan da bara musulunci ce, da kaga sauran ƙasashen musulmi suna yi, dan ba mu muka fara musulunci ba. Bara ba musulunci ba ce jama'a. Kawai an same mu ne wasu irin yanki da aka samu iyayen da ba su san ciwon kansu ba. Mutum sai ya ɗauki 'ya'yansa ya kai bara. Mu ya mu ba sa bara, ko ba haka ba? Mu ya 'ya'yanmu ba su bara. A wannan shekaran yaro takwas na kai sakandare a bana, yaro takwas, ɗan tsakurowa ne na kai takwas sakandare, tsakurowa ce ne. Ana magana kana in za ka yi aikin da Allah ya ɗora maka yi. Shi yasa Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takura arzikinsa bai da shi, falyunfiq mimma atahu Allah. Ba yadda za a ka ɗebo ɗanka daga Zamfara ko daga Kano ko daga Katsina ka kawo shi Abuja, mu ciyar da shi da safe, mu ci da shi da rana, mu ci da shi da daddare. Ba haka kuka yi da Allah ba. Wallahi ba a yi haka da kai ba, kuma sai Allah ya tambaye ka, kuma ranar tashin alkiyama za ka sa da kake yi. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Shi yasa yaro zai taso a karkace, kuma addinin ma bai iya ba. Su kuma waɗannan mutanen, duk wannan dubaru da ake yi ba za a iya kauda bara ba sai gwamnati ta yi da gaske jama'a. Gwamnati, wato wancan gwamna, ba sai na kira sunan shi ba, da duk kun sani, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ne ya biyo hanya da za a magance matsalan. Duk wanda ya ɗebo 'ya'yan jama'a bai tanadi gidan da zai aje su ba, ko inda zai ba su abinci ko kaza, to za mu gamu da shi. Shi kenan, hanyar kenan guda ɗaya. Ai ta zagi. Wanda ya ce bara musulunci ce, don Allah mu a haɗa mu da shi ko a gidan rediyo ko a gidan TV, ya gaya mana inda Allah ya ce ai bara, kuma ya gaya mana cikin annabawan da ya bara, kuma ya gaya mana sahabin da ya tura ɗansa bara irin wannan almajirancin. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah shi da mu. Kuma wannan cin amanan yana cikin dalilin ma masifar da muke ciki. Cin amana, cin amana. Mutum Allah ya bashi ɗa, akwai wanda ɗan in ya dawo gida bai gane shi. Kuna ganewa? Ɗansa ya kai bara tun yana shekara 5 zuwa 7, in ya dawo gida bai gane ɗan, saboda ɗan har ya zama ƙato, bai ma sani ba. Duniya ta ciyan masa. Eh, duniya ta ciyan masa. Wai yana so ya zama malami. A haka ake zama malami? Imamul Bukhari yana shekara 8 ya dace Qur'ani. Imamul Bukhari, Muhammad dan Ismail, mahaifiyarsa maraya ne fa, uban ya rasu tun yana ciki. Uban ya rasu, maraya ne, amma mahaifiyar an yi sa'a aure, ta sai da duk abin da ta mallaka, ta haɗa kuɗin gaba ɗaya, ta sa wa Imamul Bukhari a jaka, ta ce kai ta bin malaman hadisi kana ɗaukar ilimi zaure zaure, wannan kuma kana cin abinci. In ma bara ne, ai maraya ya cancanta ya bara, ko ba haka ba? Amma bai yi bara ba. Akwai ranar da za a zo a yi magana ilimi ba a magana Imamul Bukhari ba? Akwai ranar ana magana kana magana bara. Bara ba ta da alaka da musulunci. Kuma iyayen da ke kai 'ya'yansu bara zalunci suke yi, zalunta 'ya'yan suke yi. Amma ni ba zan iya hana ba tun daban da mulki. Amma duk da na zama na dan damƙi wani mulki a hannuna, ba za ku ji da daɗi ba. Wallahi kowa sai ya ɗau nauyin ɗansa. Ina ganin yaro yana bara zan ce to ina ne gidanku, waye uban ka, ɗan nuna man shi. Ba ruwana da yaro, amma uban zai yaba wa aya zaki. Wannan zalunci da cin amana, ga munan mun shiga halin kakanika yi. Allah ta'ala ba mu ikon kiyayewa. Daga cikin abubuwan a gurguje akwai sadaka da cewa fi sabilillahi.
Wanda Allah ta'ala yake cewa ba za ku taɓa samun aljanna ba sai kun ciyar cikin dukiyar da kuke so, kuma duk abin da kuke ciyarwa Allah ta'ala yana sane da shi. Shi yasa yin abinci, na'am, yin abinci, ku lura, ka ɗauki abinci ka ba mutumin da yake da mata da 'ya'ya, shi ya fi akan ka ga wasu ƙatta a titi ka ɗauka ka ba su. Ana ganewa? Magidanci, ka ɗauki abinci da azumin nan ka ba magidanci wanda yake da mata da 'ya'ya, shi ya fi ka ga wasu ƙatta a titi ka ba su. Wasu ma mashaya ne. Wani ma ya ɗauke naman abincin ya aje maka abincin a wurin. Amma magidanci ka ɗauki ɗanye ka bashi, kai wani fa ko shan ruwa ka kira shi gidanka, yana shan ruwan yana calculation, gidan shi ya ake ciki,